نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da daidai da 4 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1434, daidai da 13 ga watan Julai, shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 80 daidai daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Jama'a, muna cikin Suratul Baqara, muna ƙarƙashin ainihin aya ta 158, a inda muka fara tattauna magana akan ta lokaci ya ƙure mana. Don haka malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Kamar yadda muka fara bayani a jiya, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Ibrahim da ɗanshi Ismail, ya turo su zuwa ga mutanen Makka. Suka gina Ka'aba kuma suka nuna mutane a irin yadda za a yi ibada ta aikin hajji da umara da sauran ibadoji waɗanda ake yi a wannan wuri mai tsarki. Amma bayan tsawon lokaci sai aka samu sauye-sauye saboda daɗewa da rabuwa da annabawa. Sannan an rinka samun shaidanun malamai waɗanda suka rinka zuwa suna canza addini. To sa'an nan kuma an samu jahilci da kuma son zuciya da suka shigo. Sakamakon haka Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama domin cika alkawarin da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Kamar yadda muka bayyana, Annabi Muhammad ya zo sallallahu alaihi wa sallama ya rinka cewa ana da'watu abi Ibrahim. Addu'ar da babana Ibrahim ya rinka yi a garin nan yana cewa Allah ya aiko da wani wanda zai gyara addini, to ni ce wannan addu'a. Allahu akbar. Annabi ya zo ya samu barna ta yi yawa, musamman a cikin ayyukan aikin hajji da umara. Aka rinka kawo gyare-gyare. Na daga cikin gyare-gyaren shi ne mutanen jahiliya suna da aƙidoji mabambanta dangane da Safa da Marwa. Sakamakon haka Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya a inda yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah, lallai Safa da Marwa na daga cikin wurare na bautar Allah. Faman hajjal baita, don haka duk wanda ya ziyarci ɗakin Allah, aw i'tamara, ma'ana duk wanda ya ziyarci ɗakin Allah da nufin aikin hajji ko umra, fala junaha alaihi an yattawafa bihima, to babu laifi idan ya je ya yi ɗawafi, ya kewaya, ya yi ibadoji a wannan wuri na Safa da Marwa. Wa man tatawwa'a, wanda duk ya aikin hajji ko umara na tatawwu'i, ko kuma ya je wurin aikin hajji na umara na tatawwu'i sai ya yi sa'ayi wanda shi ma zai zama tatawwu'i kenan, fa inna Allah shakirun alim, Allah mai godiya ne kuma Allah masani ne game da duk wanda ya bauta mishi. Wannan aya abin da take tabbatar mana shine Safa da Marwa na daga cikin wurare da ake bautawa Allah Maɗaukakin sarki a lokacin aikin hajji da umra. Don haka duk wanda ya je aikin hajji ko umra lallai ne ya tabbatar da cewa ya yi ɗawafi a wannan wuri ko kuma ya yi sa'ayi. Malam Ibnu Kathirin yake cewa rawal Imamu Ahmad an Urwata an Aisha ta qalat. Al-Imamu Ahmad ya ruwaito daga Sayyidina Urwatu dan Zubair. Urwatu ya ce ya karɓo daga Aisha wadda innan shi ce ta ce, qultu, nace da ainihin Urwa, ara'aita qaulallahi ta'ala, kai Urwatu, me kake gani maganar Allah Maɗaukakin sarki, menene fassarar wannan magana? Inna safa wal marwata min sha'airillah.
Faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Qultu, ma'ana a nan yanzu malama ce take gwada ƙwarewa da gogewar ilimin almajirinta. Me kake gani fassarar wannan aya? Sai ainihin shi Urwa sai ya ce, fa wallahi ma ala ahadin junahun Allah ya tawafa bihima. Ni abin da nake gani shine wannan aya tana nuna cewa babu laifi ga duk wanda bai kewaya, bai yi sa'ayi, bai yi Safa da Marwa ba. Abin da ni nake gani kenan. Faqalat Aisha, sai Aisha ta ce, bi'sa ma qulta yabna ukhti. Allah wadaran wannan fassara da kai, ya kai dan yar uwata. Innaha law kanat alama awwaltaha alaihi, da a ce kamar yadda ka fassara ayar cewa tana nuna cewa ba lallai ne, wato babu laifi ga mutumin da bai yi Safa da Marwa ba, da karatun yana hukunta haka ne, kanar da sai karatun ayar ya kasance fala junaha alaihi Allah ya tawafa bihima. Da karatun haka zai zama a samu Allah, ma'ana ba zai zama kamar yadda ya zo cewa fala junaha alaihi an ya tawafa bihima ba, da sai zama babu laifi ga wanda bai yi ɗawafin ba. Walakinnaha innama unzilat anna al-ansara kanu qabla an yuslimu. Yanzu sai Aisha ta fara gaya mishi cewa abin da ya faru, mutanen Madina ne kafin su musulunta, kanu yuhilluna limanata taghiya, suna zuwa wurin wata gunkanya tasu mai suna Manatu, wadda wannan gunkanya tasu allati kanu ya'budunaha inda al-Mushallal, wadda take a Mushallal. Mushallal wani ƙauye ne tsakanin Makka zuwa Madina. Don suka baro Madina sai su tsaya a wurin wannan gunki tasu, sai su ɗauki harama aikin hajji ko umara. Wa kana man ahala laha yataharraju an yatawafa bis Safa wal Marwa. To duk wanda ya ɗauki harama a wurin wannan gunkanya sai ya rinka ganin cewa to laifi ne kuma ya je yayi Safa da Marwa. Fasa'alu an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shine suka zo suka tambayi manzon Allah, faqalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, inna kunna nataharraju an natawafa bis Safa wal Marwa fil jahiliya. Kafin mu musulunta, lokacin da muke jahiliya, muna kyamar zuwa Safa da Marwa mu yi ibada a lokacin hajji ko umara. Fa anzalallahu azza wa jalla, Aisha ta ce to shine sai Allah ya saukar da wannan aya cewa inna Safa wal Marwata min sha'airillah, lallai Safa da Marwa wurare ne na bautar Allah. Faman hajjal baita, dan haka duk wanda ya je ziyarar ɗakin Allah da nufin aikin hajji a mara ko da nufin umara, fala junaha alaihi an yattawafa bihima, babu laifi ya je yayi sa'ayi yayi ibada a wannan wuri. Kenan yanzu da ake cewa fala junaha alaihi din, abin da take nufi shine ana ɗauke laifin da su suke gani akwai ne. Su suna ganin in an yi sa'ayi Safa da Marwa akwai laifi, sai ayar ta zo don ta bayyana cewa babu laifi. Amma ayar ba ta zo ne don ta nuna cewa yin Safa da Marwa ba dole ba ne. Wannan fassara da muka kawo ta Aisha wadda ta ɗauko hadisin nan ta fassara ayar nan na daga cikin dalilai da ke nuna ba za a iya fassara Ƙur'ani da Larabci ba, saboda Urwatu ya dubi Larabcin ne ya fassara sai ya kuskure. Hakanan mun taɓa kawowa ba ɗaya ba ba biyu ba, a inda wani sahabi shi ma ya yi ƙoƙarin fassara wata aya ta Alƙur'ani da Larabci sai ya kuskure. Haka tarin wasu sahabbai suka yi ƙoƙarin fassara wasu ayoyi da Larabci sai suka yi kuskure. Sahabi ne ya ji Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al. Ma'ana yaji Allah yana cewa da daddare dare rakin azumi ku ta ci ku ta sha har sai kun iya bambance farin zare daga bakin zare. To shi sai ya ji bakin zare Larabci ne, farin zare Larabci ne, sai nemo baki da farin zare sai ya sa sai kulla kan shi a ɗaki ya ci gaba da cin abinci har sai da gari ya waye, shi da kanshi sai zuciyar shi ta karanta mai bai daidai ba. Da ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai ya samu bakin zare da farin zare ya sa a ƙarƙashin matashin kanshi, yana ta jiran har sai ya iya ganin wannan fari ne wannan baki ne zai daina cin abinci. Har sai da Annabi ya raha ya ce mishi lallai matashin kan naka yana da tsawo, domin abin da ake nufi da bakin zare shine duhun dare, abin da ake nufi da farin zare shine hasken alfijir. To in ya zama kana da matashin kan da zai iya rufe duhun dare, Ya kuma ainihin rufe hasken alfijir. Kaga matashin kanka na da tsawo. Da yawa a yanzu daga cikin waɗanda muke jin suna tafsirin Alkur'ani a gidajen rediyo da manyan masallatai da wurare, da waɗanda suke hawa mimbarai na wa'azozin ƙasa da sauransu, galibi sai mu ji da Larabci suke fassara Alkur'ani. Shine za a yi ta jawo mishi aya, ya ta fassarawa, ya ta fassarawa, ya ta fassarawa. Ba zai tsaya yana ɗibo hadisan manzon Allah suna taimaka mishi wajen fassara tana fitowa ba. Kuma wannan irin fassara ita ce aka saba da ita a ƙasan nan. Shi yasa za ka ga galibin fassara irin wadda muke a nan, sai a gaya za a ce an kwana ɗaya, an kwana biyu a aya ɗaya, a halin ga wani nan a wuni ɗaya shi ya aya 30, saboda da Larabci yake fassarawa kawai, karantawa ake kawai yake fassarawa. Amma kowace aya a Ƙur'ani akwai wata aya wadda ta zo domin ta fassara ta, ko kuma akwai wani hadisi na Annabi da ya zo domin ya fassara shi, ko kuma akwai wata magana daga wani malami cikin malaman farko cikin sahabbai da tabi'ai wadda suka fassara. Abin da yake wajibi a kanka, ba wai an so ba, a'a, wajibi ne a kanka, kafin ka yi tafsirin wannan ayar sai ka je ka binciko waɗannan jawabai. Za ka zo ka buɗe ka karanta wa mutane ne a littafi, za ka rubuto ne ka zo kana karantawa. Amma ba zai yiwu ba irin abin da 'yan uwanmu malamai ahli sunna suke su hau mimbarin ƙasa ai ta kwararo maka aya kana ta fassara ta da Larabci, ba ka ɗibo wasu hadisai na Annabi kana fassara. Wannan tafsiri na 'yan bidi'a ne, ku tuba ku bari. Wajibi ne sai an fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani, ko a fassara Alƙur'ani da sunna, ko a fassara Alƙur'ani da wata magana daga cikin maganganun magabata, wanda babu wata aya kaf a cikin Alƙur'ani wadda za ta rasa ɗayan waɗannan abubuwan guda uku. Je ka samu tafsirin Ibnu Jarir al-Tabari, je ka samu tafsirin Ibnu Kathirin, je ka samu tafsirin Abdurrahman ibn Abi Hatim, je ka samu tafsirai da manyan malamai suka rubuta irin su Bagawi da irin su Abu Su'ud da makamantansu. Za ka ga waɗannan irin maganganu. A to sai ka ce ba ka da lokacin da za ka yi nazari, to baka cancanta kai tafsirin ba kenan. Ma'ana baka da lokacin lesson plan. Ina waɗanda suka yi colleges of education? Ina waɗanda suka yi teachers colleges? Kai ka san cewa a doka ne za ka karantar da darasi ko da na minti 20 ne, to sai ka yi lesson plan, sai ka tsara ya ka tsara za ka yi wa yara note, ya tsarin assignment, ya kaza, har yadda in supervisor ya zo zai yi nazari ya ga kana gudanar da abin. Haka karatuttuka na addinin Musulunci, dole ne ka samarwa da kanka lokaci, ka bincika, ka bincika, sa'annan ka tace abin da za ka zo ka gabatarwa da jama'a. Daga ƙarshe ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma bai yiwa a karanto maka aya kawai, fawailil musallina, ka ce azaba ta tabbata ga masallata, alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda suke rafkanuwa a cikin sallah. Shikenan sai a to ɗazu mun yi rafkanuwa a sallah azhar, da mu ake kenan, ala gafata mala ko kuwa? To amma sai malam ya ce bari ku ji abin da malamai suka ce, ga hadisi kaza, gashi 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 gashi. Shine zai taimaka mu rinka jin daɗin ana fassara mana Alqur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Saboda haka sai ainihin wato as-sayyida Aisha, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mata yarda, sai ta bayyana wa wannan almajiri nata kuma ɗanata cewa wannan fassara wadda kai da Larabci ce ka yi ta, ka dubi doron Larabcin ne, kuma inda yadda ka faɗan nan haka ne ma a Larabcin ma ka yi kuskure, da akwai abin da ya kamata ya zama a wurin. Ina fatan mun gane. Shine sai ta gaya mishi ai ga dalilin saukar ayar, wanda shi zai taimaka ai wa ayar kyakkyawar fahimta. Malam ya ce akhrajahu fi sahihaini. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun fitar da shi a cikin littafansu guda biyu. Wa fi riwayatin an Zuhri, a cikin wata riwaya kuwa daga Zuhri, annahu qala, Zuhri ya ce fa haddathtu bi hadha al haditha Aba Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham. Sai na tafi na je na gaya wa wani malami mai suna Malam Abubakar dan Abdurrahman, kaji kaji wata tattaunawa da Aisha da Urwatu suka yi, don haka kaji irin hadisin da Aisha ta faɗi. Faƙala, sai wannan malami Abubakar ɗan Abdurrahman, tabi'i ne, sai ya ce inna hadha al-ilm, sai ya ce lallai wannan shine ilimi. Ya ji Aisha ta fito da bakin zaren, sai ya ce inna hadha al-ilm, wannan shine ilimi, fassarar da Aisha ta akwai ilimi akai. Ma kuntu sami'tuhu, amma ni ma ban taba jin wannan fassarar ba. Walaqad sami'tu rijalan min ahli al-ilmi yaquluna, amma na taba jin wasu malamai suna cewa innan nasa Illa man zakarat Aisha. Mutane na jahiliya in banda waɗanda Aisha ta faɗi ɗin nan, kanu ya ƙuluna, wato banda mutanen Madina, an taɓa samun wasu mutane suna cewa inna tawafana baina hadaini alhajaraini min amril jahiliya. Kun ji shi kuma abin da Malam Abubakar ɗan Abdurrahman yake cewa, ni kuwa na taɓa jin ne an ce wasu mutane ne suke cewa ai muna yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, to ai wannan abu ne daga cikin abubuwan lokacin jahiliya, yaushe za mu yi a musulunci? Wa qala akharuna min al-ansar, wasu kuma cikin mutanen Madina suka ce inna ma umirna bil tawaf bil bait, mu dai Ka'aba aka umarce mu kawai mu kewaya. A lokacin kafin wannan ayar ta sauka, ayoyi da suka zo cikin suratul Hajji zaka ji ne suna cewa wal yatawafu bil baitil atiq, su kewaye wannan ɗaki mai daraja, ɗakin Ka'aba. Kaga sai waɗannan suka makale da cewa to ai su abin da aka umarce su a yi ɗawafi ga Ka'aba, amma babu inda aka ce a yi ga ainihin Safa da Marwa. Suka ce walam nu Umar bi tawafi baina Safa wal Marwa, ba umarce mu mu yi sa'ayi ko tawafi tsakanin Safa da Marwa ba. Malam Abubakar ɗan Abdurrahman ya ce shi a nashi karatun abin da ya ji dalilin saukar ayar da waɗannan mutane suka kawo waɗannan maganganu, fa anzalallahu ta'ala inna safa wal marwa min sha'airillah, shine sai Allah ya saukar da cewa ai Safa da Marwa wuraren bauta Allah ne, ba wuraren bauta ne a jahiliya ba. Kuma ma in ana bauta a jahiliya, to dai yanzu Allah ya tabbatar da cewa a bauta mishi a wurin. Qala Abubakar ibn Abdurrahman, Zuhri ya ce sai Malam Abubakar ɗan Abdurrahman ya ce fala'allaha nazalat fi ha'ula'i wa ha'ula, me yiwa wannan ayar guda ɗaya ta sauka akan waɗancan da Aisha ta faɗi, kuma ta sauka akan waɗannan waɗanda ni ma na ji malamai na sun gaya mini. Yanzu wannan kuma ne maka isharar wani abu ne a cikin ilimin tafsiri, shine a cikin ilimin tafsiri aya ɗaya tana iya sauka so biyu ko sama da biyu, sura ɗaya tana iya sauka so ɗaya ko sama da ɗaya. Abin da yake ishara kenan, tunda shi ga abin da ya ruwaito, Aisha ga abin da ta ruwaito, kuma dukkan waɗannan abubuwan yana da yaƙinin daidai ne, kuma amma abubuwan ba guda ɗaya ba ne. Sai ce to yana nuna kenan ayar ta sauka ta kuma ainihin sake sauka. Yakan faru haka, wannan ba bakon abu ba ne a cikin ainihin harkar ilimin Alqur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. ورواه البخاري عن عاصم بن سليمان. Shi ko Imam al-Bukhari sai ya sake ruwaito wannan hadisi daga wani malami mai suna Asimu dan Sulaiman, shi ma tabi'i ne. Qala, malam Asimu ya ce sa'altu Anas an Safa wal Marwa, na tambayi malami na Anas game da Safa da Marwa. Qala, sai ya ce kunna nara annahuma min amril jahiliya, mu a da muna ganin cewa yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa al'amarin jahiliya ne. Falamma ja al-islamu amsakna anhuma, dan haka da musulunci ya zo sai muka kame, sai muka daina Safa da Marwa a tsakaninsu, don muna ganin cewa a jahiliya ne ake yi. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da inna safa wal marwata min sha'airillah. Kaga wannan magana ta so te daidai da ɗaya daga cikin waɗancan maganganu, musamman tun da an ce Ansarawa kuma Anas ansari ne, kaga yana tabbatar da waccan magana kenan. Ma'ana suna ganin cewa a jahiliya ne ake yin Safa da Marwa, da musulunci ya zo sai suka daina, sai Allah ya ce a'a, ai Safa da Marwa wurin bauta Allah ne. Wa fi sahihi Muslimin hadithu Jabirin at-tawil. Malam ya ce a cikin Sahihi Muslim akwai wani dogon hadisi na Jabir, wanda a cikin hadisin Jabir ya siffanta aikin hajji ne. Abin da ya faru kuwa, wani ne da zaka iya cewa kamar jika ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wato ɗa ne dai ga Sayyidina Ali, Muhammad ibn al-Hanafiya. Ma'ana na ce jika ne ta kinayar Sayyidina Ali kawai, ba Fatima ce ta haife shi. Muhammad ibn al-Hanafiya ɗan gida ne ga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yarda. Wata rana sai ya ɗibi wasu daga cikin jiko ƴan uwan shi, wato jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai suka je wurin ainihin Jabir. A lokacin Jabir ya makance. To amma ya makance ɗin nan akwai wata karama da Allah ya mishi. Akwai wani tawul da yake da shi, ya ɗauko ya ɗora shi a kafaɗa sai ga idon shi ya buɗe. Ka gan kai ne ai hammajan yi ma kai da tawul ɗin. Amma shi ba ruwan shi, sai aje tawul ɗin sai in buƙata ta kama. Da suka zo suka gaishe shi suka ce mun zo ne mun ji cewa cikin waɗanda suka yi hajji tare da Annabi babu wanda ya fi ka iya aikin hajji, shine muka zo ka koya mana.
Shine sai Jabir sai ya ɗauko wannan tawul sai ya ɗora a kafaɗar shi, sai idanuwan shi suka buɗe. Shine sai ya fara ba su labarin aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dogon hadisi ne wanda malamai sun yi rubuce-rubuce a kan shi. Malami daga cikin magabata kusan shekara 1000 da ta wuce da na san yayi rubutu akan Hajjatul Wada shine ainihin al-Imam Ibn Hazm. Sannan aka zo aka samu a wannan zamanin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shi ma ya zo ya rubuta Hajjatul Nabi sallallahu alaihi wa sallama kama Rawaha Jabir ibn Abdullah. To wannan hadisi ne mai tsawo kamar yadda kaji malam yake cewa. Wa fihi, a cikin wannan hadisi sai aka ji anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewar manzon Allah lamma faraga min tawafihi bil bait, lokacin da Annabi ya gama kewaye Ka'aba, ada ila rukuni, sai ya koma wurin ar-rukun, shine Hajar al-Aswad, fastalamahu, sai ya shafe shi haka. An fahimta jama'a? Thumma kharaja min babi Safa, sa'an nan sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma sai ya fita daga inda Ka'aba take ta ƙofar Safa. Wannan kwatancen sai dai mu yi iyakar ƙoƙarin wanda zai iya fahimta ya fahimta, amma so da dama mutane in ba zuwa wurin suka yi ba, abin kamar yana da ɗan wahalar ka iya ganewa, amma kuma abu ne wanda in ka natsu abu ne mai sauƙi. Ka'aba dai tana nan a tsakiyar wannan farfajiya na ɗawafi. To sa'an nan ga masallacin Ka'aba da aka gina shi kuma ya biya kewaye ta. Duk da wannan misalin nawa zuwa bara ne nake yin shi, bana ana nan ana rurrusa wannan masallacin kuma za su sake mai wani salo. To ta iya yiwuwa kuma gwargwadon yadda ya kasance, Allah in ya kai mu mun gani, mu iya ba da labarin abin da ake ciki. Amma abin da iyakacin abin da ya bayyana shine ga masallacin Ka'aba ya kewaye Ka'aba. To daidai saitin inda Hajarul Aswad yake, inda Bahaushe yake cewa ana zuwa ana shan mama, wannan na faɗin al'adar Bahaushe ne, daidai inda wannan Hajarul Aswad yake saiti da shi haka, akwai ƙofa wadda in ka shiga ita ce za ta fita da kai daga inda Ka'aba take, sai ka hangi ainihin Safa. To da Annabi ya gama kewaye Ka'aba, an fahimta jama'a, zai ainihin tafi inda Safa take, sai ya zo sai da ya shafi ainihin wannan abin nan arrukun, wannan Hajar al-Aswad, sai ya fita ta wannan ƙofa. Wa huwa yaqulu, sai aka ji shi yana cewa: "Inna Safa wal Marwata min sha'airillah." Thumma qala, sannan sai ce: "Abda'u bima ba da Allahu bihi." Yace bari in fara da abin da Allah ya fara faɗe. Allah ba ya ce inna Safa ba? To Annabi ma sai ya ce bari in fara da abin da Allah ya fara faɗe. Wa fi riwayatin Nasa'i, amma a cikin riwayar Nasa'i ga wannan hadisi, "Ibda'u bima ba da Allahu bihi", ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Sai dai wannan riwayar da'ifiya ce, munkara ce. Riwayar da ta tabbata ita ce ta farko wadda ta zo cikin Sahih Muslim, ita ce "Abda'u bima ba da Allahu bihi", bari in fara da abin da Allah ya fara da shi. A cikin wani lafazin, "Nabda'u bima ba da Allahu bihi", mu fara da abin da Allah ya fara da shi. Amma lafazin cewa "Ibda'u bima ba da Allahu bihi", malamai sun tabbatar da rashin ingancin shi a cikin hadisin. Amma da yake gashi mun yi karo da shi ne, dole mu karanta kuma mu bayyana wa mutane. Sai Annabi ya ce bari in fara da abin da Allah ya fara da shi. Warawa wa ko eh warawa al-Imam Ahmad an Habiba binti Abi Tijara قالت: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يطوف بين الصفا والمروة والناس بين يديه. Wata mata mai suna Habiba ‘yar Abi Tijara take cewa, ko Tijra, take cewa ta ga manzon Allah yana kewayawa tsakanin Safa da Marwa, wannasu baina yadaihi, wasu mutane na gaban shi, wa huwa wara'ahum, ko shi kuma ainihin wato yana bayan su. To me wannan yake nufi kenan? Wasu mutane na gaban shi, shi kuma yana ne yana bayan su. Kaga suna daga gaba kenan, kamar ya tasa su a gaba. Wa huwa yas'a, yana ainihin kewaye Safa da Marwa, hatta ara rukubataihi min shiddati sa'i, har sai da na rinka ganin ainihin gwiwar manzon Allah saboda tsananin wannan tafiya da yake. Ya duru bihi izaruhu, wato yana ainihin tafiya Kwarjallan shi ko zanin shi da ya ɗaura yana kewayawa garin haka har na hangi ainihin wato ƙwaurin shi, wato ko gwiwar shi, kamar kwarjallan ko zanin yana yayewa kenan. Wawo ya ƙulu, yana cewa is'au, jama'a ku yi sa'ayi, fa inna Allah kataba alaikumus sa'ayi, Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta muku sa'ayi. Kun ga magana da nake faɗi yanzu, kun ga ku yi sa'ayi domin Allah ya wajabta muku sa'ayi. Idan ka karanta ayar sai ka ga babu inda wajabcin sa'ayin yake. Yanzu ga hadisi kuma na cewa ku yi sa'ayi, Allah ya wajabta muku sa'ayi. Ka gaya min, in zaka fassara Qur'ani da Larabci, zaka fito da wannan abin da Annabi yake faɗi? Ba zai yiwu ba. Saboda haka matasa, kar ku ruɗu da irin wannan hayaniya da ruɗanin tafsiri. Ku je ku koyi tafsiri da ilimi. Kuma kar ka damu ka zo ka faɗo wani magana a yi kabbara ko kuma ka yi ta ana shewa. A'a, ka tsaya ka yi menene ya dace. Ka sani amana ce, magana Allah ce kake isarwa da bayan Allah. In kai ganganci ciki ka kaɗe. So ba magana ce, ba magana ƙananan mutane, wannan magana Allah mahalicci ce. Ko kun fahimta jama'a? Don haka ka yi ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinka ka fitowa da mutane abin da ake nufi a samu a cikin wannan karatu. Yanzu daga waɗannan bayanai za mu fahimci cewa haƙiƙanin al'amari ita kanta ayar tana wajabtar da yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Haka tambaye ka me yasa, sai ka ce saboda ga abin da Aisha ta ce. Idan ka fahimci cewa ba wajabta sa'ayi take ba, sai a ce me yasa? Saboda an ce fala junaha. Sai ka ɗauko wancan li'irabin na Aisha, sai ka ce Aisha ta ce ai da ana nufin ba farilla ba ne da an ce Allah, amma tun da ba a ce Allah ɗin nan ba, to yana nufin dole ne a yi. Kenan ita kanta ayar tana umarni ne da me? Da yin sa'ayi, kuma umarnin yana tabbatar da cewa dole ne ainihin a yi wannan sa'ayi ɗin nan. To bari ɗan tsaya a wannan wuri jama'a, ɗan yi mana bayani a takaicen takaitawa. Wato kamar yadda duk shekara mukan yi bayani in munasaba ta kama irin wannan, abin da ake nema da kai kafin ka shiga garin Makka, idan kai ba mazaunin garin Makka ba ne, to dole ne ka dubi ɗaya daga cikin mawaƙit. Abin da ake nufi da miƙati, wasu wurare ne da Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan wurare kewaye suke da Makka, wasu kusa da Makka, wasu kuma nesa da Makka. Ya nuna wa mala'ika Jibril ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa al'ummar musulmi da za su bullo wa wannan ɗaki mai alfarma ta wannan nahiya, ga inda za su tsaya su ɗauki harama, waɗanda za su taho nan, waɗanda za su taho nan. To duk bari mu aje na ko ina, bari mu ɗauki namu mu mutanen Najeriya. Dan Bahaushe ma ya ce so so ne amma son kai yafi. Gwamma mu tsaya mu bayyana abin da mu ya dame mu. Abin da ya faru haƙiƙanin al'amari, mu namu miƙatin yana Juhfa ne, ina fata an gane. To daidai inda muke haɗuwa da Juhfa kafin mu shiga ƙasar Makka, ruwa ya haɗiye wurin fiye da shekaru 700 da suka gabata. Ma'ana namu miƙatin yana gefen kogin Maliya ne, bari mu faɗi da Hausa. To ana nan kogin Maliya sai ambaliya sai ya haɗiye garin. Don haka duk ɗan Najeriya idan zai tafi aikin hajji ko umara, to ba inda zai sauka kafin ya shiga Makka, dole sai ya wuce inda miƙatin shi yake. To kana da ɗayan abubuwa guda biyu: ko dai tun daga airport ɗin garinku ka yi wanka ka sanya kayanka na ihrami, ana zuwa daidai inda kogin Maliya ɗin nan yake, galibi suna ambatawa suna faɗi, amma ba su faɗa ba, ka tambaya, ana shiga ka samu wani ma'aikaci, ka ji yanci a kanka, kuɗi ka biya, kar ka shiga a tsorace, ka kira shi ka ce kai in an zo kogin Maliya, in bai gane ban an zo Red Sea. An fahimta jama'a? In an zo Red Sea shine kogin Maliya, in an zo ku faɗa mana. Ana zuwa kawai shikenan sai ka ƙudurta niyyar umara a cikin zuciyarka, sai bakinka sai ce labbaika umratan, shikenan sai ka ci gaba, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, har a iso Jidda. Ana isowa Jidda kai ka riga ka iso dama da haramarka, sai dai ka samu abinci zaka ci, zaka ƙara yin wanka ne, amma fa ka sani yanzu kai ka riga ka shiga cikin harama, ba da maka yanke kumba, ba da maka yanke wani gashi, ba da maka shafa turare, ba da maka ga wata budurwa kana so ka fara taɗi, saboda kai yanzu ka ɗauki hukuncin mai harama ne. An fahimci wannan? Daga nan a ɗauke ku har a tafi da ku Makka.
Kana yin wannan talbiya, amma in ka gaji za ka iya tsayawa. Idan bacci ya kama ka a mota, za ka iya yin bacci, amma ba damar ka jawo wannan zani ka rufe kanka, saboda kai mai harama ne. To in aka isa garin Makka, idan ka ji babu gajiya a jikinka, shikenan aka je masauki aka aje kaya, sai kai alwala, sai ka taho Ka'aba. Idan akwai gajiya jikinka, alhazan Najeriya, ku daina kuntatawa kanku. An iso ka gaji, na'am, me yasa ba za ka gaji ba? Alhajin Najeriya, kwana nawa kai a nan Kaduna suna baka wahala? Wani zai kwana 8. Don haka ka shiga jirgi ka dan fara samun hutu, sai ka ji bacci ya zo maka, can kuma sai ka ji an sauka. Saboda haka tunda ka gaji, an aka isa Makka, aka isa masauki, sai ka samu gado kai kwanciyarka, ka yi bacci, ka huta mai lafiya. Ka tashi, in ka tashi ka yi wanka, ka gyara jikinka, amma ba za ka sa turare ba, ba sutura za ka sa ba, kana nan cikin wannan zani da wannan mayafi. A wannan bacci da za ka yi, ko da za ka rufa, to ba za ka jawo bargo ka rufe kanka ba. An fahimta jama'a? In ka tashi za ka iya yin wanka, za ka iya yin wanka da sabulu, na'am, sabulu ko Lux ko Joy ko makamantan shi. Kar ka damu da wannan kanshin nashi, domin kanshin nashi baya ci gaba da wanzuwa a jikinka bayan ka ainihin wato yi wankan. Saboda malaman Najeriya galibi sai ga suna ba da fatawa cewa sai dai ka samu sabulu yankan kusa. Ha, babu azaba a cikin hadisin. Ku rinka cikin addini, ku rinka bincike, kuna gano me ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka fito zaka tafi yin dawafi, in akwai zafin rana zaka iya samun laima ka sa a kanka. Kanka aka hana ka ka rufe kai tsaye, amma zaka iya ɗaga laima a kanka, babu laifi. Bai ya ruwaito hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito sai aka ji da zafin rana, sai aka ɗaga zani haka aka rufe shi har ya tafi. Wannan me kenan? Laima kenan. Ya kamata kanmu ya rinka wayewa, a rinka bincika a gano me ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya ɗaura agogo, zaka iya ɗaura zobe, zaka iya sanya nazara, shine tabarau, zaka iya kawo kwagiri ka sa, ma'ana kwagiri jakar saka kuɗi, ka ɗaure ta a kwankwason ka bam, ka sa ta daga gaba, kana jin ƙanshin abebanka. Ina fata an gane. Don wallahi haka suke baiwa alhazai, a ce ina alhaji kwai karkasa, sai ga alhaji ya riƙe jakar kuɗin shi, can ya tafi wani ɗan abu, sai ka ga ya manta, sai ka ga ya da a guje ce ya manta jaka kuɗin shi. Ayya, wani ya zo aikin hajji ne dan ya wannan tsuntuwar damu, ya ɗauke ta yayi gaba. Ɗaura a bakka a kwankwason ka, duk inda aka shiga cikin jama'a ka dafe ta kane, kana jin motsinta da kyau. Eh, saboda in ka rasa ta zaka rena kanka, ba wanda zai baka tashi. Jama'a kun fahimci wannan? To shikenan sai kai alwala, kana alwala sai ka zo sai ka shigo ainihin masallacin harami. Idan ka zo daidai da lokacin da za a yi sallah magariba ko isha, sai ka tsaya a yi sallah. In aka idar da sallah a tsanaki, sai ka tashi sai ka fara ɗawafi. Ɗawafin nan naka za ka fara shi ne daga wannan wuri da ake kira Maqamu Ibrahim, ai daga inda mai yake da sunan Hajar al-Aswad. In ka samu sarari ka je ka ainihin sumbanci wannan dutse, in baka samu sarari ba shafa shi, in baka samu sarari ba ko nunawa ka yi. Ina fata an gane. Ka kewaye Ka'aba ɗin nan so uku kana sassarfa haka, kana ɗan jogging haka, kana ɗan kamar tsalle, kana ɗan nuna kamar alamar gudu-gudu haka. In ka gama waɗannan guda uku, to sa'an nan sauran guda huɗu da suka rage sai kuma ka ƙarasa su da ainihin abin nan tafiya. To sa'an nan sai kuma kafaɗarka ta dama, in ka taho ka kusanci Ka'aba shine sai ka buɗe kafaɗarka ta dama sai ta fito waje. Amma kafin nan daga gida ba za ka rufe kafaɗinka gaba ɗaya. Idan ka gama wannan kewayawa so bakwai, shikenan ba za ka sake samun wani wuri da za ka buɗe kafaɗarka ba. To ka gama wannan tsawafi. A yayin da ka gama wannan tsawafi shine za ka tafi sa'ayi. To shine abin da muke harin mu kai yau. Wurin yin sa'ayin nan jama'a, ku kaddara kamar yadda wurin tebur ɗin nan yake, haka shigen wurin yake. Sai dai bari in ɗan yi wani ta'aliki wanda alhamdulillahi na samu zuwa taron malamai wanda Sarki Abdallah ya sa malamai suka yi a wannan lokaci. Na daga cikin waɗanda suka gabatar da maƙala Malam Mashhur, har ina nan da kofin maƙalar tana nan wadda aka mai da ita littafi, tana nan a makarantar nan. Ita ce, shin iya inda muke gani wannan zungurin ɗaki da ake yin Safa da Marwa, iyakacin shi ne faɗin wurin Safa da Marwa, ko za a iya ƙarawa? Za a iya ƙarawa. A lokacin da suka yi waɗannan ginin, waɗanda suka yi wannan ginin zamanin Sarki Abdulaziz, uban su Fahad, a lokacin iya abin da ake buƙata ne suka ɗibar wa kansu.
Zamani ya zo aka ga cewa mutane suna turmutsitsi a wannan wuri, sai aka bubbuge katangar, sai aka ce a ƙara. Da aka ƙara ne shine sai malamai wasu suka tashi suka ce, dan me za a ƙara? A ba abin da zai hana a ƙara, saboda in ka dubi faɗin dutsen Safa ɗin, ai ya wuce faɗin ɗakin dama, amma haka ne faɗin dutsen Marwa in ka duba ya ninka haka wajen so huɗu ma. Amma a lokacin sun ɗibi iya abin da suke buƙata ne. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka an yi ƙari na wurin ainihin sa'ayi ɗin. Da wannan zunguru ɗaya da kake gani, sai aka je sai aka ƙara yin ɗaya kamar shi, sai ya zama wurin da da ake tafiya Safa da Marwa a dawo, yanzu sai aka mai da shi ya zama wuri len ɗaya, hanya ɗaya. Sai aka sake ɗiban faɗi kamar shi daga baya, sai aka yi sai zama in ka zo ga inda zaka to ga inda zaka tafi, sai ɗan yalwata. Ko kun fahimta jama'a? To in ka shigo, kana shigowa zaka hangi tudun ga dutsen Safa ɗin nan. Ba sai ka hau inda live dutsen kake gani ba, da zaran ka ta fara ganin inda tudu yake, ko duk da an sassa tiles a wurin, duk wannan wurin kan dutsen ne. Kana fara ganin tudu, to nan wurin ya isa, sai ka tsaya, sai ka juyo, sai ka ɗaga hannayenka, sai ka fuskanci inda saitin Ka'aba take. Sai kai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa hayyun la yamut bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Wannan zikiri ɗaya kenan, sai ka sake yin haka sau biyu, kayi uku kenan. Wannan kayi zikiri kenan da ake a Safa. To sai kuma kayi addu'a. To ita addu'a bukatunka ne zaka faɗi, ka faɗa wa Allah matsalolinka da bukatunka da addu'o'i da kai wa bayan Allah alƙawarin za ka yi musu. Kaga ashe abin ba na gaggawa ba ne. To yanzu jama'a, in ka zo da gajiya, in ka zo da yunwa, in ka zo da bacci, zai iya yiwuwa? Ba zai iya yiwuwa ba. Kana buƙatar ya zama ka shiga ban ɗaki, ka yi wanka, ka yi tsuguno, ka ci abinci, ba bacci a idan ka, sai ka zo sai ka ga kana yi a tsanaki jama'a. Idan ka gama wannan, to sai ka gangaro sannu a hankali, ka gangaro za ka taho inda Marwa take. Sanda kake gangaro wannan, ka rinka lura akwai wani wuri inda aka yi alama ta koren fenti ko kuma koriyar wuta, wanda wannan yake nuna maka asalin asalin Bataha, asalin daidai kwarin da bara muka yi bayani cewa idan uwar Ismail ta zo sai ta ɗan ɗaga hancin zaninta, saboda lokacin yar duhuwa ce a wurin, lokacin ciyayi ne a wurin, sai ta ɗan ɗaga hancin zaninta, sai ta ɗan yi sauri a wurin. To sai Annabi ya sunnanta wannan yin saurin. Kai ma in ka zo daidai wurin, yanzu an yi alama ga inda za ka fara saurin, an sa green light, ga inda za ka tsaya daga saurin, nan ma an sa green light, koriyar wuta haka. Sai ka zo sai ka ɗan yi sauri wannan wuri, sannan sai ka wuce, sai kuma ka ci gaba da tafiyar ka sannu a hankali. In ka isa kan Marwa, ita ma sai ka juyo daidai inda saitin Ka'aba take. Ba lallai ka ga Ka'aba ba don akwai katanga a tsakani, amma ka kintaci ina ne saitin Ka'aba, nan ma sai ka yi irin wannan zikirin, ka yi addu'a. To kaga daga Safa da ka fara da ita, ka zo kan Marwa ko, to ka yi ɗaya. To daga Marwa kuma yanzu da ka sake gangarowa, ka sake tahowa Safa, za ka sake ganin inda wannan koriyar wuta take, nan ma ka ɗan yi wannan sassarfa haka. In ka isa kan Safa, to ka yi biyu kenan. Daga Safa ka sake dawowa zuwa Marwa, uku kenan. Daga Marwa ka sake tahowa kan Safa, huɗu kenan. Daga Safa ka tafi Marwa, biyar kenan. Daga Marwa ka sake dawowa Safa, shida. Daga Safa ka sake dawowa Marwa, bakwai kenan. To ka karasa haka ya zo a sunna. Daga Safa zuwa Marwa shine ɗaya, daga Marwa zuwa Safa biyu, haka za ka yi. Don haka za ka fara a Safa, za ka ƙare a Marwa. To mata ma za su yi wannan sauri da ake yi, domin wani abin mamaki na wasu malamai sai suka ce mata ba za su yi wannan sauri a daidai wurin wannan kwari ba. Sai aka ce me dalili? Sai suka ce saboda su mata ne. Sai malaman hadisi suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ai asalin sunnar daga mata take. Yaushe har kuka ƙwace ta kuma har kuka hana su su yi abin da asali daga gare su ne? Jama'a an fahimta? Idan ka gama wannan sa'ayi akan Marwa, to ko a nan kan Marwa ɗin ko kuma nan za ka fita daga hannun dama za ka ga shagunan masu aski, amma duk an kore su yanzu.
Za ka iya zuwa sai su yi maka aski. In ba haka ba fa, shiga garin Maka ko shiga can ɗakin ka inda ka je, abokin umarar ka yi maka aski, kai ma ka yi mishi aski, ko talkwabo ko saisaye, duk ɗaya ne, ba sai lallai a gurin ba. Musamman mata, wasu sai ka ga mata sun tsaya akan dutsen Marwa tana ciro gashinta tana sa ƙawarta ta yanke mata. Haramun ne, saboda tsiraicinta ake gani a tsakiyar jama'a, dubannan jama'a, ba daidai ba ne. Tunda ta gama ko ka gama, akwai wurin aski, wurin ka yi. In babu, tafi inda masaukin ka yake sai ka je ka yi askin. Idan kai wannan, kaya ainihin abin nan, kaya abin da ake kira umara kenan jama'a. To in kun fahimci wannan, duk abin da ya kai mu muka yi wannan bayanin shine me munasabar bayanin yaya ake sa'ayi. To sai wata tambaya: ko akwai wani zikiri na musamman da ake yi tsakanin Safa da Marwa banda wancan addu'o'i? Babu wani zikiri na musamman. Abin duk da ya sauƙaƙa gare ka kayi, sai dai banda talbiya, domin Annabi yana yanke talbiya lokacin da ya shigo wurin Ka'aba. Don haka zaka iya sauran zikirori, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, zaka iya karatun Qur'ani, zaka iya addu'a ko wasu zikirori tsakanin Safa da Marwa din. Sannan kuma za a iya gaisawa. Ana cikin Safa da Marwa sai ka ga wani abokinka, za ku iya hannu ku gaisa, har ma ku dan tsaya ku yi dan hira, babu laifi, duk bai bata abin ba, tunda ba shagaltuwa kuka yi ba. Ina fata an gane. A kana jin kishi, ga ruwa nan mai sanyi, za ka iya tsayawa ka tsuguna ko ka zauna ka sha ruwa mai sanyi, sannan ka ci gaba da yi. Inda matsala take shine idan kai alwala ta kare. Idan alwala ta kare shikenan komai ya rikice. Sai ka je ka yi alwala, sai ka zo sai ka sako wannan ainihin sa'ayin naka, kamar sallah azhar ce, ka kai raka'a uku sai kai alwala, ai sai kai tusa, ya za ka yi? Haka ita ma, amma ba umarar za ka sako ba, shi wannan za ka sako. Amma kana cikin yin Safa da Marwa sai aka kira sallar la'asar, sai ka tsaya inda kake, sai a yi sallah, ana yin sallah sai ka ci gaba. Ina fata an gane. Su waɗannan su ne kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen ainihin Safa da Marwa ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa a yi su. Sannan manzon Allah yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta muku sa'ayi, don haka ainihin ku yi sa'ayi. To sai malam ya ce, na ina ɗan zuwa kaɗan. Wa qad istudilla bi hadha al hadisi ala madhhabi man yara anna as-sa'ya bayna as-safa wal marwa rukunun fil hajji, kama huwa madhhabu Shafi'i. Kun ga wannan hadisi da aka ce Annabi ya ce ku yi sa'ayi domin Allah ya farlanta muku sa'ayi, malamai sun yi hujja da shi cewa yana daga cikin dalilan malaman da suka ce sa'ayi rukuni ne, wato rukuni wani ginshiki ne mai ƙarfi na aikin hajji ko umra. Wa man wafaqahu, da kuma malaman da suka dace da Imamu Shafi'i. Wa riwayatun an Ahmada wa huwa al-mashhuru an Malik. Imamu Ahmad ma an ruwaito wata riwaya daga gare shi. Imamu Malik ma shahararriyar magana daga gare shi ita ce sa'ayi wajibi ne, rukuni ne. Wakila innahu wajibun, amma wasu sai suka ce wajibi ne, wato sunna ce mai ƙarfi, walaysa bi rukunin, ba rukuni ba ne. Wakila bal mustahabbun, wasu kuma suka ce mustahabbi ne. Kun ga kenan yanzu malamai sun yi maganganu guda uku dangane da sa'ayi. Wasu sun ce rukuni ne, wato farilla ne, dole ne. Wasu sun ce sunna ce mai ƙarfi, wasu kuma sun ce mustahabbi ne. Sai al'imamu Ibnu Kafirin ya ce wal qawlul awwal arjah, magana farko ita ce tafi ƙarfi kuma ita ce daidai. Li'annahu sallallahu alaihi wa alihi sallama tafa bainahuma, domin manzon Allah yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa qala, kuma ya ce li ta'khudhu anni manasikakum, lallai ne ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Dan haka fa kullu ma fa'alahu fi hajjatihi tilka wajibun la budda min fi'lihi fil hajj. Duk abin da Annabi ya a wurin wannan aikin hajjin nashi ko, to dole ne kowane musulmi in ya je yayi, illa ma kharaja bi dalilin, sai dai abin da wani dalili ya zo ya fitar da shi daga wajibi. Kun san dalili? Saboda Annabi aikin hajjin shi kenan ƙwaya ɗaya. Don haka duk abin da ya a wannan aikin hajjin shi kenan ya taɓa yi, kuma bai sake yi ba, kuma bai taɓa yi kafin nan ba, kuma ya ce lallai ku yi yadda na yi. To kun ga abin da muke kira zuwa ga shugabannin ko kuma hukumomin alhazai da sauransu, su ji tsoron Allah. Mutum ya tara kuɗi rabin miliyan ko fiye da rabin miliyan, A je a haɗa shi da wasu malamai waɗanda Allah ya ji kan Malam Ja'far Mahmud Adam. Malam Ja'far ne na je na wa'azi akan haka, sai ce a je a haɗa su da wani malami wanda ko ruwa zai ko tsarki zai sai an kai mai buta saboda tsufa. Sai ga an je an samu wani kututturen malami an ce wai shi zai koya musu aikin hajji. Shi kanshi da ƙyar yake tafiya. Aikin hajji na mai ƙarfi ne, bayan na mai ƙarfi ne, na mai ilimi ne. Bayan haka aikin hajji ba a littafi yake ba. Wallahi jama'a, bari mu gaya muku, ba a littafi muka koyi aikin hajji ba. Malamai ne suka kama hannunmu, suka kewaya da mu, suka nuna mana, sannan aka zo aka yi mana karatun ma muka fahimta. Don in za a yi maka karatun ba za ka fahimci komai ba. Ina da yaƙinin yanzu waɗanda ba su je ba daga cikin ku suna da jina ne kawai. Duk ran da ka je sai ga abu ya kwaɓe maka. Hukumomin alhazanmu su ji tsoron Allah, a samu waɗanda suka ƙware tun daga nan da ake cewa bita alhazai. Don in ka je bita alhazai za ka ji tausayin mai bitar kafin ka ji tausayin su alhazan tukuna. Don za ka ji ya kamo wani shirme ne gaba ɗaya. Misali jama'a, mutum ne a Zariya zai kwatanta maka ka bi zaɓu ko sai ka je ne maka lissafin wajen Dumbi, hanyar Dumbi. Za ka je Kano ne sai ya ce in ka je Dumbi to ga hanyar da za ka ɗauka. In ka ce mishi ala gafata malam ba haka ba ne, to shi gwamnati ta naɗa, sai ya nema ya mai da abun faɗa. Sai kuma a ce ai an je wane ya je ya kawo rikici a wuri. Ga su nan ana tara su a secretariat na local gama, ana cewa su ne wa alhazai bita. Sai ka ga mashirmanta ne batatan, ba su san abin da ake kira aikin hajji ba. Na gaya muku wannan magana ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mun gama aikin hajji yau kamar shekara 3 da ta wuce ko 4. Sai wani malami ne ya zo daga wata jiha da jama'a, tarago guda na jama'a. Sai ya kira ne yake cewa ala gafata malam, wacce ce Jamratul Aqaba? Sai na ce ga tana. Sai ce to kuma wacce ce wadda Jabir yake faɗin akwai bishiya a wurin? Sai na ce ita ce dai. Sai ce to ina bishiyar? Sai na ce mishi ai an sare ta, baka ganin yanzu ma a gidan sama muke? Kaga gidan sama kan ai ba maganar bishiya ma. Kuma Jabir yana wannan magana shekara 1400, yanzu ina za a samu bishiya a wurin? Abin da zaka ce wannan shine shugaban tawagan nan ta alhazai, bai iya bambance mecece Jamratul Kubra da Jamratul Aqaba ba. Wurin jifan shedan na ƙarshe wanne ne kuma wanne ne babban? Sai na ce shi ɗin ne dai. Abin da wannan kuma shine aikin an gama komai ne a hajjin, ya zo yana tambaya. Abin da zaka ce da sauran kwana 4 da aka yi yana nuna musu me ake yi. Waɗannan maganganun jama'a muna faɗi ne ba don mu ne wani malami hassada ba. Allah ya sani ni yanzu idan ba ina da larura da zan tafi aikin hajji ba, ba zan biya kuɗin aikin hajji in je ba, saboda na riga na yi hajji ta farilla, na yi ta nafila, na yi ta nafilfili. So ba muna cewa ne a gyara don wai muna jin haushin wane da aka ɗauka ba, a'a, abin da muke cewa shi ɗin aje a nuna mishi ya iya tukuna, sannan ya zo ya karantar. Domin abin da muka gani jama'a, muna ganin ƙasashen Indonesia da sauransu watanni 5 kafin aikin hajji sai su zo da malamansu, sai suna bin manyan malamai ana koya musu su malaman tukuna, train the trainer, su malaman su iya. To bayan wata 3 in aka zo sai ka ga an rarraba su, su ne wa alhazai jagoranci. To amma mu kuwa wani malamin saboda ya goyi bayan gwamnati a lokacin zaɓe kaza, sai a ce to shikenan ala gafata malam, bana kai ne shugaban alhazai, bai taɓa zuwa ba. In aka je sai ga yana ta shirme. In ka ce mishi ba haka ba ne kuma sai hau faɗa. Sai hau faɗa me yasa? Dan da an kai gaba za a je su ne da gwamnati, za a ce ai wane ya kawo rikici, ai wane ya zo ya hargitsa alhazai. To amma abin takaicin shine waɗannan bayan Allah da suka ba da kuɗin su, mai wa wani iyakacin hajjin da zai a rayuwar shi kenan. Ba za ku bari ya ci moriyar magana annabi da yake cewa li ta'khudhu anni manasikakum, ku yi aikin hajjin ku lallai irin yadda na yi ba. Saboda haka malamai su ji tsoron Allah. Al'amari ya kai siyasa yanzu, wani ma za ka ga ɗan iskan gari ne sai a ɗauka sai a ce shi ma wai an bashi jami'in alhazai. Ku je ku biya su da abin da za ku biya su, ku ba su kujeru su je Dubai, ku ba su kuɗi su je China su yi cefane, su yi kayan amarya. Amma in aka zo aikin hajji a ji tsoron Allah, a dubi su wane ne za su yi abin da ya dace. To wani abin takaici kuma akwai malaman da su kuma sun sani, sun san an san sun sani, Amma yana tsoron ya yi fatawar da gwamnati ba za ta ji daɗi ba, domin baɗi ka a bashi kujera. So da haka in ka zauna da shi sai ce, wallahi malam, sai dai ku yi haƙuri da mu, saboda wallahi muka saba musu baɗi ba za a ba mu ba. Ta ce, a to ibada kake zuwa koyawa ne ko kuwa siyasa? A ibada. To in baka yi abin da ya dace wai ce to a har makallawa ai muna son ne duk shekara mu dan rinka zuwa. Saboda haka duk abin da aka ce sai lankwasu, saboda dai baɗi a sa sunan shi. Yanzu sakamakon wannan son zuciyar sun canza aikin hajji gaba ɗaya jama'a. Arafa in aka tashi fita ba a fita yau tarwiya da manzon Allah ya ce ita ce ranar 8 ga wata, ba a fita san da ya dace. Arafa ba a fita san da ya dace. Muzdalifa da dukkan wurare sun canza. Ko shekaran jiya na ji wani malami yana ba da fatawa a gidan rediyon Najeriya Kaduna, ana darasi da shi, yana cewa ai tun da dai maganar ka baro wurin ainihin wato abin nan wurin aikin hajji mash'arul haram, abin nan me yake da suna Mina, ka baro Mina ka zo ka yi jifa, ka zo ka yi ɗawafi, ka sake barowa ka yi, ka sake barowa ka yi, tunda akwai wahala, to shi kenan kawai ka bari ranar ƙarshe kawai sai ka taho gaba ɗaya sai ka zo ka yi. Sai a ce wai ai wasu malamai sun ba da fatawa a yi haka. To ku ji tsoron Allah jama'a. Shi yasa Ahlus sunna musamman matasa akwai aiki a kanku. Ku tashi ku yi karatun nan ku ga me ya zo daga annabi ku yi. Sun cancanza abubuwan aikin hajji da sunan cunkoso ya yi yawa. Malam Fauzan yake cewa to kuma da suka tashi sai suka yi fatawa, sai aka sake haɗuwa inda cunkoson ya sake haɗewa. Misali a ce ranar Laraba za mu fita, to amma muka ce za mu fita ran Laraba, suwana ma za su fita ran Laraba, to mu abin da za mu yi mu fita tun ranar Talata. Su ma suna can an ce musu su fita ranar Talata, don haka sai ku zo sai ku sake haɗuwa ranar Talatan kuma kun yi cinkoso. Idan muka je da mu da 'yan kaɗan waɗanda za su yi mana ɗa'a sai mu yi zaman mu. Muka yi zaman mu sai kaga duk sun yoɗe, sai kaga ka zo ka yi komai zassauƙi. Duk sun gama wannan take-taken, an karya wance, an murguɗewa ne, sun wuce. Kai sai ka zo daidai lokacin da ya dace din sai ka yi abin da ainihin ya dace. Saboda haka malamai ku ji tsoron Allah, hukumomi da jami'an alhazai ku ji tsoron Allah. Ibada ce ba siyasa ba ce. Sannan kar ku rinka fatawa ta son zuciya, komai sai a ce to ai sauƙi ake nema, sauƙi ake nema. Yanzu din neman sauƙinka ga sallah azahar za ka yi raka'a ɗaya ne? Din neman sauƙinka ga sallah yanzu misali za ka ce to ka fasa sallolin kwanaki 5, bari ka haɗa su kayi ran da rana kaza ta kai? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ana mana isharar cewa akwai hadari ya taso, sai dai ban san level na tasowar tashi ba. Ya kai mu tsaye da karatu mutanen da ke waje. To insha Allah ta'ala a yi haƙuri jama'a, za mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe sai ya zo sai a ƙarasa wannan tattaunawa insha Allah. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah.